A cikin baki normally akwai wasu ƙwayoyin halitta da Allah ya halicce su a cikin baki, wanda dama su suna nan a cikin bakinka. Duk yadda za ka yi ba za ka iya cire su ba. Dama nan ne Allah ya halicce su, a nan za su ci abincinsu, a nan za su yi rayuwarsu, a nan za su hayayyafa su wannan ƙwayoyin halitta ɗin. So su ma halittu ne wanda suke buƙatar su ma su rayu. To yayin da aka ce ga su sun haɗu, sannan kuma akwai wasu nau'ikan abinci da ake ci, akwai ita wannan wanda ƙwayar halitta ita ma take ci. Idan ta ci, ita ma za ta iya yin kashi a cikin wannan bakin naka. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana Nura Ali Sa'id, kuma profession ɗina shine dental therapist. Sannan kuma matsayina ni ne oral health coordinator, wato shugaban likitocin haƙori a ma'aikatar lafiya matakin farko kenan. Sannan kuma ni ne HOD na New Age Special Hospital Dental Clinic kenan. Kuma ma dai ni ne shugaba na ƙungiyar Nigerian Dental Therapist Association Kano State Branch. Za mu yi magana ne akan abubuwan da suka shafi haƙori, tunda kowa ya san cewar haƙori shine wanda yake cikin baki. Shi kuma baki shine kusan ginshiƙi na mafaka da za a iya samun wasu cututtuka, wanda kaso 70 na cututtuka yawancinsu akan samun shi ta hanyar baki. So za mu yi magana ne akan wasu daga cikin abubuwan da suke jawo kansu cututtuka na baki ɗin, da kuma hanyoyin da za mu ga mun bi mun kare kanmu daga su kansu ma waɗannan cututtuka. Tunda mu dama ba ma buƙatar mu dama ba ma so ma a ce cutar ma ta samu. Mu samu hanyoyin ma da za a ce an ma kare ta, wanda Turawa suke cewa prevention is better than cure. So in har an samu prevention, to insha Allah wasu daga cikin cututtukan da suke illatarwa har da su kai ga kisa, so za a samu rarraguwarsu. So za mu yi magana ne tare da wata kafa mai albarka, wato ita ce Waraka Media Concept. A farko dai an yi magana akan menene ita kanta wato cutar haƙori, wanda ake cewa da ita dental caries. A Hausa wasu kuma suke cewa tsutsar haƙori. So ala ayyi halin mu a karance a ɓangaren likitocin haƙori, tun daga sama zuwa ƙasa ba mu san wani abu da ake cewa tsutsa ta haƙori ba. So amma a yarenmu yanda za mu iya sa ta yanda kowa zai iya ganewa, so za a iya ce mata tsutsa ta haƙori. Wanda ita tsutsa nan ta haƙori takan ɗau tsawon lokaci kafin ma ta faru. So akwai hanyoyi da yawa wanda idan ma za a samu sun ma fi wanda za a iya cewa za a kare daga ma kafin ma a samu ita wannan tsutsar haƙorin. So abin da yake jawo ita kanta wannan tsutsar ma ta haƙori kusan rashin kula ne za a iya cewa na baki. Sabida ba wai iya cutar haƙori, akwai cututtuka wanda za a iya samun su wanda daga haƙorin za su tafi cikin sassan jikin mutum. So kaga kuwa tsutsar haƙori tana da illa. So abubuwan da suke jawo ita kanta wannan tsutsa ta haƙori, wasu abubuwa ne suke haɗuwa. Ba wai abu ɗaya ba ne zai shiga ciki ya samar da ita wannan tsutsa ta haƙori. Abubuwa ne suke haɗuwa da wannan da wannan da wannan ya zo ya haɗu sai ya ba da ita wannan cuta ta wato ko ita tsutsar haƙori. Na farko mukan iya cewa, na farko za mu iya cewa ma rashin kula ɗin. To a rashin kula ɗin ne ake samun wasu abubuwa a cikin baki. Normally akwai wasu ƙwayoyin halitta da Allah ya halicce su a cikin baki, wanda dama su suna nan a cikin bakinka. Duk yadda za ka yi ba za ka iya cire su ba. Dama nan ne Allah ya halicce su, a nan za su ci abincinsu, a nan za su yi rayuwarsu, a nan za su hayayyafa su wannan ƙwayoyin halitta ɗin. So su ma halittu ne wanda suke buƙatar su ma su rayu. To yayin da aka ce ga su sun haɗu, sannan kuma akwai wasu nau'ikan abinci da ake ci, akwai ita wannan wanda ƙwayar halitta ita ma take ci. Idan ta ci, to wannan ƙwayar halittar in ta ci, ita ma za ta iya yin kashi a cikin wannan bakin naka. So kaga an samu ita wannan ƙwayar halittar, sannan an samu wani abinci. So kaga na biyu shine Lokacin da ita wannan ƙwayar halitta za ta ci abincin, time ɗin da zai ɗauka lokacin, shi ma yana ɗaya daga cikin abin da zai iya haddasa ita wannan tsutsa ta haƙori. So kaga an samu abubuwa kala-kala wanda za su janyo. To in dai ba a samu wa'annan abun ba, kuma baya da haka akwai abu kamar zaƙi da mutum zai sha, abu mai danƙo. Misali, za ka iya cin abinci, ka zo ka kwanta baka ci abinci ba, ƙarshe ka zo ka sha chocolate ko wani abu da chewing gum ko wani abu da yake da zaƙi, wanda wannan zaƙin zai iya danƙare wannan abincin a kai. Normally duk lokacin da ka tashi daga bacci, akwai wani abu da zaka gani a bakinka, wani ɗan yawu yawu haka, yauƙi yauƙi haka, wanda muke kiransa plaque a turance kenan. So wannan abin shi a cikinsu, shi wannan su ne za ga ƙwayoyin halittar suna tattaruwa, suna tattaruwa, suna forming ɗin kansu, su haɗu kansu domin su samar da yadda za su iya cin abincin da za su iya zama, su zama su ma masu ƙarfi a wajen, wanda za su haddasa wannan abin. So in har dan ba a samu wannan abubuwan ba, to wannan cutar ba za ta faru ba. So kaga akwai abubuwa da yawa wanda za su haɗu kenan. So idan an samu ita kuma ita kanta wannan halittun, ƙwayoyin halittun su ma kala kala ne. Akwai jinsi jinsi kala kala, su Streptococcus mutans, Streptococcus sanguinis, su Lactobacillus. To su wa'annan mafiya yawanci su ne suke haddasa wannan abubuwan wanda ake samar da wannan ita kanta tsutsar haƙori. So in suka zo suka ci wannan abun, yayin da suka ci sai su kashi. Wannan kashin shi ake kira wannan kamar acid ɗin nan, citric acid. Shine kamar in ta amayar da wannan abu da ta kasayar a ciki, shine zai hau kan wannan. Tunda dama haƙori ai ka san gurbi gurbi ne, kamar yadda muke kallon sa, akwai gurabe na tsakankanin na tsakankanin wannan ka duba ai haƙori ne. In ka duba akwai yanka yanka nan da yake a ciki naturally dama da akwai shi. Akwai kuma wani ɗan gurbi tsakanin haƙorin shi kansa da dasashin, shi ma duk wani abu zai iya zama a nan wajen wanda zai danƙare. Abinci zai iya shiga nan wajen ya danƙare, wanda ya haɗu da wannan shuga ɗin da wannan abubuwan other factors ɗin da suka haɗu, zai iya shiga nan ya danƙare. So duka zamansa a nan wajen, ita wannan ƙwayar halitta za ta iya zuwa ta ci, ta ci. In ta ci ta zauna a nan, wannan shuga ɗin da ka ci da waye zai zo ya danƙare wannan abu. So sai lokacin kuma da zai ɗauka within some 20 minutes ko 30 minutes za ta iya ci ta sa kasayar. So in har an samu wannan lokacin, kuma tsayin lokaci, wani ma zai kai tun ma da daren da zai kwanta har safiya ba zai yi brush ba, bai yi brush ba lokacin da zai kwanta. So kaga wannan lokacin shi ma time factor ɗin shi ma zai iya jawo shi ma wannan har ta ci ɗin, har ta kasayar, har wannan abun ya faru, sai ya danƙare. Shi kuma dama wannan abun ba komai ne brush zai iya wankewa ba. Akwai abun da in brush ya shiga ciki, wani wajen ba zai shiga ciki ba. Akwai abun da yana da ƙarfin da in ya danƙare, to shi ma ba zai wanku ba. So in an samar da irin waɗannan abubuwan, so shine with time zai ringa shi wannan acid ɗin, kaga tunda abu ne yana da ƙarfi, zai ringa cin wannan saman haƙorin, zai ringa ci, tunda shi haƙorin yana da ƙarfi. Ya shi yake ɗaukan wani kaso 96 na inorganic na jikin mutum kenan, wani abu da ke sinadari da ke ba da abu ya ƙwari ko ƙashi ko wani abu a jikin ɗan adam. Kusan haƙori yana ɗaya daga cikin ƙasusuwan da suke da ƙwari a ciki. So in aka samu wannan ya zauna wannan lokacin, zai ringa ci a hankali, a hankali, a hankali, a hankali, a hankali. Shi ake kira demineralization, wato wannan abun ya ringa ci, ita cutar tana shiga, shi kuma jikin haƙorin yana fita. So haka zai ta ci gaba, zai ta ci gaba, zai ta ci gaba, zai ta ci gaba har iya tsawon wannan lokacin.